Youth, obey the clarion call. Let us lift our nation high under the sun or in the rain, with dedication and selflessness. Nigeria is ours, Nigeria we serve.
Masu kallo da sauraron mu, barkanku da jimirin sake kasancewa da mu a cikin tashar tamu mai farin jini ta Zauren Baba TV. A yau tashar tamu ta yi tattaki ne har zuwa garin Sokoto, ƙaramar hukumar Gwadabawa Local Government, a inda muka yi inkari da wata 'yar asalin jihar Kano da take hidimar ƙasa, wato NYSC, inda ta gina wata katafariyar e-library wacce ta sa mata suna da Nana Asma'u Dan Fodiyo e-library.
Members, take the great salute. Put the nation first in all, with service and humility.
Har ila yau kuma dai ta ba da gudunmawa ɓangarori da dama wajen wayar da matayen da suke zaune a wannan local government ɗin wajen yanayin yadda ake kamuwa da cutar breast cancer, wato ta mama. Sannan ta haɗa zauraka da dama da ɗalibai da suke wannan local government ɗin wajen sanar da su yadda za su kula da lafiyarsu da kuma kare kansu daga cututtuka. Nana Asma'u Hamis Isa har ila yau kuma dai ta ba da kyautar littattafai na karatu. Sannan kuma a cikin katafaren labirarin da ta gina, ta samar da littattafai da dama na ɓangaren ilimi da kimiyya da fasaha na ɗan adam. Sannan kuma dai ta samar da teburi inda ta samar da littattafai guda 200 wanda suka hada da biology, physics, chemistry, English da sauransu. Wakilin Zauren Baba TV ya samu tattaunawa da wannan hazikar a manhajar intanet, a inda suka tattauna kan muhimman abubuwa kamar haka.
Assalamu alaikum rahmatullah. Sunana Asma'u Hamisu Isa, ni 'yar asalin jihar Kano ce. Na yi karatu na a jami'ar Northwest da ke Kano. Na karanta Human Anatomy. Ni na gudanar da wannan abu da wannan gidan talabijin mai albarka suka sa. Ina godiya ga gidan talabijin da suka wallafa abin da ya faru a cikin ba Kano ba. Ina matuƙar godiya, ina masa fatan alkhairi. Allah ya saka musu da alkhairi. Bayan haka, ina kira ga 'yan uwana mata da maza wanda idan an tura su harkar NYSC wani garin da ba nasu ba, ya kamata kowane gari aka tura mutum ya daure ya zauna, saboda ko ina ka je dama kana fuskantar ƙalubale na rayuwa. Kamar nan inda aka tura ni, na zo ba wuta, ba ruwa, babu abubuwan da na saba da su a garina, amma haka na yi haƙuri na zauna. Gashi alhamdulillah, yanzu har ya zama mun zo mun masa abin da za su amfana da shi, ba yanzu ba, har a gaba, ko da ba ma nan za su ci gaba da amfani da wannan abubuwan. Kuma abu ne wanda kai kanka da kai za ka yi alfahari da shi, haka nan su da suke wurin za su yi alfahari da shi. To alhamdulillah, ta ga 'yan uwana corpers kenan, 'yan uwana maza da mata, idan an tura su, su yi ƙoƙari su ga me inda suke, me mutane suka fi buƙata, menene zai taimake su, sai su haka. Allah ya saka ma gidan TV nan da alheri, Allah ya biya su. Na gode.
Youth, obey the clarion call. Let us lift our nation high under the sun or in the rain.
A ƙarshe muna kira da hukumar NYSC, gwamnatin jihar Sokoto da ta Kano da su yi hoɓɓasa bisa la'akari da jajircewar da wannan jarumar ta yi wajen gina katafaren labirari ɗin nan da wayar da mutane kai da ta yi a yayin zamanta na NYSC. Danna subscribe domin samun ingantaccen shirye-shiryenmu a Zauren Baba TV. Zauren Baba TV, don nishaɗantar da al'umma.
Nation.